Shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya Bello Turji ya fito ya sake yin wani sabon bidiyo a dangane da yaronsa wato dai Ɓaleru, wanda gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar cewa ta kashe shi, kamar yadda ta Nijar wancan karan ta fitar da sanarwa kan cewa ta hallaka Ɓalerin. Wanda ya tabbatar da cewa lallai babu shakka ƙarya ne waɗannan maganganu duk da suke yi fa, maganganu ne irin waɗanda suka kasance na banza da wofi. Ɓaleri dai goga Ɓaleri gashi gashi, wanda har ya dafa kafaɗar Ɓalerin yake cewa wannan shine goga Ɓaleru. Haka zalika da goga Ɓaleru nake ci duk a cikin tawagata ta tafiyata, wanda ya tabbatar da cewa yana matuƙar ji da Ɓaleru kuma yana alfahari da Ɓaleru. Haka zalika bai san ranar da zai daina alfahari da Ɓalerin yaronsa ba, wanda yake nuna wa duniya cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta zo ta yi ƙarya akan ganin cewa ta kashe Ɓaleru, sai dai kuma fa ƙarya take yi, ba wai ta kashe Ɓalerin ba. Kawai surutu ne wanda ta fitar akan cewa ta kashe Ɓalerin, wanda a yau ɗin nan sai ita ma gwamnatin ƙasar Najeriya ta sake fitar da sanarwar cewa ta ga bayan Ɓaleru, wato dai ta hallaka Ɓalerin, wanda kuma ita ma kanta ƙarya take yi, bata ga wani bayan Ɓaleru ba. Ɓaleru yana nan raye, haka zalika yana ci gaba da rayuwarsa kamar yadda kowanne bawa yake rayuwarsa, wanda ya sa Ɓalerin ma ya magana. Sai dai kuma kasancewar ya ƙalubalanci gwamnatin ƙasar Najeriya ne ya sa mutane da dama suka fara gane menene abin da shi kansa a Bello Turji yake nufi. Lalle babu shakka wannan ƙalubalantar gwamnatin ƙasar Najeriya da yake a wannan lokaci shine zai kawo ƙarshen sa. Sai dai kuma a ƙarshen maganar Ɓaleru ya yi wata babban magana. To dai kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin gyaɗar da su kansu 'yan bindiga suke shukawa da kuma irin gyaɗar da suke ɓarewa a cikin ƙasar ta Najeriya, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai. Hakika shahararren ɗan ta'addan Najeriya Bello Turji ya sake fitar da wani bidiyo nasa a dangane da yaronsa wanda ya kasance shahararren ɗan daba ne, haka zalika ɗan ta'adda wanda ya addabi yankin Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, wanda a yau ɗin nan ya fitar da sanarwa a dangane da irin ayyukan da yake aiwatarwa marasa kyau, tare da ƙalubalantar gwamnatin Najeriya da take kirarin cewa ta kashe babban yaron nasa wato dai Ɓaleru, wanda ya fito duniya yake nuna wa duniya Ɓaleru, ya ce wannan dai shine Ɓaleru. Haka zalika duk maganar da ake na cewar an kashe Ɓaleru, wannan magana ce irin wacce ta ce ta banza, domin kuwa Ɓaleru goga Ɓaleru gani gashi, wanda ya dafa kafaɗar Ɓalerin yake mai nuna wa duniya shi, wanda Ɓalerin yake daɗa jinjinawa. Bayan da Bello Turji ya ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin Najeriya kan cewa ba za ta iya kawo ƙarshensa ba shi da yaransa, sai ba wa Ɓalerin damar magana. Ko da Ɓaleru ya buɗi bakinsa ya fara magana, ya fara ne da cewar yana mai yi wa Allah godiya da kuma al'ummar ƙasa Najeriya tare da wannan bayyane-bayyane da ake na cewar ya mutu, wanda kuma duk wanda aka fi kirawa mutuwa an ce ya fi nisan kwana. Wanda Ɓalerin da bakinsa yake faɗa ya ce shi dai lalle babu shakka mutuwarsa a jikinsa yake jin ba yanzu ba. Duk masu buƙatar su ga cewa ya mutu to lalle babu shakka sai dai bakinsu a ya sari ɗanyen gutsuran kashi. Lalle babu shakka wannan bayani ne daga bakin Ɓaleru, wanda ya ƙara jaddadawa al'ummar Najeriya kan cewa masu son su ga bayansa to fa lalle babu shakka ba yanzu ba. Idan kuwa ana so a ga bayansa ɗin to lalle babu shakka sai a bari sai ya waiga yana tafiya, domin kuwa shi kaɗai ne ya san irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya mai da kuma irin baiwar da ya zuba masa, ya sa ma ake ta so a ga bayan nasa, ya tsone wa al'ummar Najeriya a ido da kuma sojojin ƙasar Najeriya da kuma sojojin ƙasar Nijar ɗin ido. Sai dai har yanzu ya kasance an kasa samun wani wanda zai kawo ƙarshensa a dangane da al'amuransa na yau da kullum waɗanda yake aikatawa. Ya kuma ƙara da cewa zai ba wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya shawara Bola Ahmed Tinubu akan cewa ya sassautawa al'ummar ƙasa Najeriya kayan masarufi, ma'ana dai kayan abinci, wanda kayan abinci sun yi tsada a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda 'yan Najeriya da wannan suke kuka, ba wai ya je ya mai da hankalinsa da kuma idanuwansa akan Ɓaleru da kuma Bello Turji ba. Yana kafa wa iska tarko ne, an taɓa ganin wanda ya kama iska? To lallai Bello Turji da Ɓaleru iskoki ne, a cewar Ɓalerin, wanda ya samu ɗaurin gindinsa daga ubangidan nasa Bello Turji, wanda har ma kiransa yake da goga. Wannan dai magana da ya turawa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya sa mutane da dama sun mai raddi, tare da ganin cewa bai ma ƙyale gwamnatin Najeriya ba, to wane ne zai ƙyale? Dama idan 'yan ta'adda suna ta'addancin su aka yi musu maganar gwamnati suka yi shiru, to fa lalle babu shakka ya kasance al'ummar gari ma za su daina jin tsoron su, duba da cewa sun san wane ne zai kare musu. Ya cewa yanzu gwamnati ba a bar tunƙaho ba ce, amma idan aka gano raunin ɗan ta'adda za a riƙa mai barazana da raunin nasa.
Dai kuma su 'yan ta'addan Najeriya, idan an ce siyasa ce rauninsu ko kuma gwamnati ce rauninsu, to fa ba su duba hakan ba. Wato dai ba su nuna wa duniya haka ba. Sun nuna cewa ba su da wani abu da zai iya zama rauninsu a yanzu haka akan al'amuran da suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sun kuma nuna cewa duk abin da suke yi yanzu suka fara kuma babu ranar denawa. Wannan lamari ya sa waɗansu mutanen suna kallon cewa lalle babu shakka al'ummar Najeriya sai dai su ta addu'a akan Allah ya kawo masu ƙarshen 'yan ta'adda. An daɗe dai ana ruwa ƙasa na tsotsewa tun bayan lokacin da ake cewa an kawo ƙarshen Bello Turji, an kawo ƙarshen Ɓaleru, an kawo ƙarshen waɗansu iyayen gidansu. Sai dai fa Bello Turjin ba a wani ambata da yawa akan cewa an kawo ƙarshensa ba, saboda an san idan an yi ƙaryar cewa an kawo ƙarshen Bello Turji zai iya yin bidiyo yau, wato dai ya bayyana wa duniya cewa gashi fa yana raye, babu kuma abin da ya same shi. Haka zalika duk masu yaɗa ƙarya da ƙarairayi a kansa, to fa lallai babu shakka ya ƙaryata su. Kaga kenan ya ƙaryata gwamnatin Najeriya baki ɗaya, wanda kuma su al'ummar Najeriya ba sa son haka, su ma kuma gwamnatin Najeriya ba sa son haka, yasa ake fitar da sanarwar cewa an kashe na jiki-jikin Bello Turji. Sai dai kuma a hankali a hankali gaskiya tana ta yi bayyana wajen ganin cewa sojawan Najeriya kamar suna lulluɓa ne kawai su ce sun kashe waɗansu. Sabida me? Sabida su samu mafaka a dangane da shugabanninsu sojoji ko kuma shugabanninsu 'yan siyasa da kuma talakawa waɗanda suke ganin sojawan Najeriya ƙolawa. Wato dai duk suna yin haka ne kawai su ce sun kashe wane, sun kashe wane, ba tare da sun kashe wanan ba, domin kawai su samu mafaka. Waɗansu mutanen ne suke hangen haka, waɗansu kuwa a nasu ɓangaren gani suke cewa lalle babu shakka sojawan Najeriya suna yin aiki tuƙuru wajen ganin cewa sun ceci ƙasa Najeriya daga faɗawa halin ƙaƙai. Amma sai dai kuma har yanzu waɗansu 'yan Najeriya suna ci gaba da yi wa a su kansu sojawan Najeriya wata mummunar fahimta da kuma wata mummunar fassara. Amma a daidai wannan lokaci lalle sojawan ƙasa Najeriya yana da kyau a ce sun farga kuma sun buɗe idanunsu a dangane da al'amuran da suke faruwa na yau da kullum, wajen yadda 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka. Su ma idan suna so kada a ce da su lalle babu shakka wa'annan 'yan ta'adda ta'addancin da suke yi da sa hannunsu, haka zalika sojojin tsoron 'yan ta'addan suke yi, to fa su ba da gudunmuwa kuma su ƙara ƙarin gwiwa wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. To ina dai ina batu a ce wai ɗan ta'adda da kansa wai shine nan wanda zai fito wai ya dinga bayyana wa duniya cewa wai gashi ga wane, ga wane, wane shine wane wanda aka ce an kashe. Wannan magana ƙarya ce. Ina amfanin wannan magana da ake yi a cikin ƙasa Najeriya? Ina amfanin wannan jita-jita da ake yaɗawa a cikin ƙasa Najeriya? Ina amfanin wannan ta'addanci da ake a ƙasa Najeriya? Lallai sai mun tashi tsaye wajen ganin cewa mun daƙile dukkanin waɗannan al'amura da suke faruwa na yau da kullum. Wannan kiran al'umma ne a dangane da fusata da suka yi da kuma irin abin da Bello Turji yake faɗa a yau a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin karensa babu babbaka da yake ci. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Bello Turji dai ya ci gaba da ƙalubalantar sojojin Najeriya